Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwar mu. Haɗuwar mu kam ta yi riba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين، إنهم لهم المنصورون، وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين، وأبصر فسوف يبصرون، وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين، وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Lokaci ne yanzu da zan gayyato mana ko in ɗauki Malam Adam Muhammad Albani Gombe domin shi kuma mu ji bayani game da wasu ayoyi da suke taimakawa wurin maganin kaushin hali da abin da ya shafi zalunci. Malam Albani Gombe, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, kamar yadda dan uwa Malam Umar Shehu Zaria ya gabatar, a bil haƙiƙa zalunci wata nau'in cuta ce wanda hatta Allah da kansa ya haramta wa kansa ita saboda munin abin da yake cikinsa, wanda kuma ƙarshen haramci ya kai a ce Allah da kansa, wanda shi fa'alun ne lima yurid, amma tare da haka ya ce ya haramta wa kansa zalunci. Allah ya ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wama Allahu yuridu zulman lil alamina. Waɗancan ka ayoyi muna karanta maka su da gaskiya, muna fayyace maka bayanan da yake cikin su. Allah ba yana nufin zalunci ne ga ainihin wato talikai ba. Kaga anan bai ma ce ga musulmai ba, a'a, ga dukkanin ma wanda yake musulmi da ma wanda ba musulmi ba, Allah maɗaukakin sarki ba zai zalunce shi ba. Kaga duk wannan yana nuna mana nau'in zalunci abu ne wanda yake mai muni ƙwarai da gaske. Da wannan ne malamai suka ce Allah maɗaukakin sarki ya tanadi bala'o'i da masifu ga waɗanda suka zamanto masu zalunci a cikin al'amuransu. Na farko, Allah maɗaukakin sarki yana iya rusa mutum Da zalunci, ko duniya ko lahira ko duka gaba ɗaya. Allah ya ce wa wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum, sai ya ce wa qad khaba man hamala zulma. A dukkanin fuskoki da dukkanin zukata sun rankwafu, sun durƙusu zuwa ga Ubangiji, sun miƙa wuyansu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya ce hakika wanda ya ɗauka wa kansa zalunci ya rusa kansa, ya ruguza kansa duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki yana iya rusa gida da zalunci. Ga gidajensu nan sun zamanto a kan maƙyangyamarsu, ya ruguza su a kan maƙyangyamarsu. Saboda me? Allah ya ce, kamar ka tambayi Allah, saboda me ka rusa waɗannan gidaje? Allah maɗaukakin sarki ya ce saboda zalunci da suka yi. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana alƙarya, gari guda ko ƙasa, yana iya ainihin wato rusa ta idan ta zamanto azzalima. Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim maw'ida. Allah ya ce waɗancan alƙaryu mun hallaka su, mun ruguza su lokacin da suka zamanto azzalumai, masu cutar bayin Allah, masu aikata abu na zalunci. Allah ya ce kuma muka sanya lokaci da time da date da kuma lokaci da dalili da yadda za a rusa su gabaki ɗaya. Tare da cewa zalunci malamai suna cewa nau'i nau'i ne, akwai zalunci ma da yake ɗaukar ma'anar shirka, kamar yadda Annabi Luqman ya gaya wa ɗansa, wa idh qala Luqmanu libnihi ya bunayya la tushrik billah, sai ce inna shirka la zulmun azim. Tuna lokacin da Annabi Luqman yake gaya wa ɗansa cewa kai ɗana, kar kai ainihin wato shirka, shi shirka zalunci ne wanda yake mai girma, kamar irin ainihin wato a wal kafiruna hum zalimuna, kafirai su ne azzalumai. Har ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tambaye shi, ayyuna lam yazlim nafsahu ya Rasulallah? To in dai an ce kafirci shine zalunci, to wane ne wanda bai zalunci kansa ba? Sai ya fassara musu da watar aya ta Annabi Luqman da yake wa ɗansa wa'azi cewa ana nufin shirka. Don haka kaga akwai zalunci wanda yake na ka cuci wani ko ka zalunci wani, wanda shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa atadruna manil muflis, kun san waye tambaɗaɗɗe, lalacecce, fetsararre, wanda bai da wata albarka duniyarsa da lahirarsa? Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mu ba mu sani ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana musu wanda zai zo a ranar tashin alkiyama da ayyukan kirki, da sallah, da ibada, da hajji, da umara, da duk wani aikin ibada, da duk wani aiki mai kyau, ya zo da shi filin tashin alkiyama. Amma babbar matsalar da ya samu shine ya ci dukiyar wane, ya zalunci wane, ya daki wane, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai zamto a dinga ɗaukar ayyukansa na alkhairi ana bawa wancan da wancan da wancan da wancan. Daga ƙarshe duk aikinsa sai su ƙare saboda zaluntar mutane da ya yi. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a tankaɗe ƙeyarsa zuwa wutar jahannama. Wannan dalilin yasa Allah subhanahu wata'ala cikin hadisul qudusi, kamar yadda ya zo a cikin Arba'una Nawawi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari cewa Allah ya ce masa, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina zalunci, waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu, na kuma sanya shi ya zama haramun a tsakankaninku gaba ɗaya, don haka kar ku zalunci junanku. ‘Yan uwa, maganganu game da zalunci da ayoyi da suka nuna irin bala'i da masifar da ke cikin zalunci, ko kuma mummunan hali ko mummunan yanayi ko mu'amala mai kaushi, suna nan da yawa. Babu wanda ya mori waɗannan ayoyin ko ya mori waɗannan maganganu sai wanda yake mu'amala da Alƙur'ani yau da gobe. Zai ga irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi alƙawura da yawa ga waɗanda suke azzalumai, ga waɗanda suke ba su da kirki cikin mu'amalarsu da mutane da mu'amalarsu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wani mawaƙi yana cewa idza ma zalimu stahsana zulma madhhaban walajja utuwan fi qabih iktisabihi, ya ce fakilhu ila Sarfil layali fa innaha sayubdi lakum lahu ma lam yakun fi hisabihi wa uqiba bil amri alladhi kana fa'ilan wa sabba alaihi Allahu sawta azabihi fa asbaha la mala wala jaha yurtaja wala hasanatin yaltaki fi hisabihi. Ma'ana in dai mutum azzalumi ne, ya kuma ɗauki zalunci shine hanyar tafiyarsa da rayuwarsa, kuma ya ɗauki wanda yake tare da su ba su fi ƙarfin ya zalunce su ba, To lalle ko daga ƙarshe zai yi asarar duniya kuma zai yi ta lahira ga baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya tsare ni, ya tsare ku, ya tsare al'ummar musulmi daga dukkanin nau'in zalunci, ƙaraminsa ko babbansa, zalunci wanda yake ɗaukar ma'anar shirka da kuma zalunci wanda yake ɗaukar ma'anar shiga haƙƙin bayi da kuma haƙƙin musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ko dokta, da akwai wata matsala wacce ta daɗe a cikin tarihi na cewa shari'a da ilimi na addinin Musulunci wani abu ne wanda yake fitar da jagorori a tarihin na Musulunci. Da akwai jagorori da aka samu da dama waɗanda suka kawo gyara a cikin al'umma ta ɓangaren addini da ɓangaren rayuwa da kowane sashi da ɗan adam yake buƙata na wanzuwan shi a bayan ƙasa. Mun ga cewa lalle al'umman musulmi da malamai daga cikinsu waɗanda suka karanci addini, suka karanci ilimi na shari'a, sun kawo gudunmawa kuma sun zama jagorori sosai a addini, wanda ina ganin cewa wannan ainihin taska da addinin Musulunci ke da shi da kuma shari'a take da shi, lalle wannan taska har yanzu wato tana iya fitar mana da shugabanni da jagorori da masu tunani da masu ƙirƙire-ƙirƙire a kowane fanni, wanda kuma asalin background ɗinsu ko kuma inda suka taso daga ilimi ne na addini, wanda lalle ya kamata musulmi ya kasance yana da gamsuwa da ƙarfin zuciyan cewa lalle karatun shi na addini ba zai mai da shi baya ba, sai dai ya sanya shi a cikin gaba a cikin jagorori da al'umma. Wannan abin da nake kalla kenan game da shari'a.
Hakikanin gaskiya ina goyon bayan ra'ayinka ko in ce fahimtar ka akan wannan ɓangaren, saboda duk wanda ya karanta tarihi, ai ba a iya gina yau ko gobe sai lokacin da ɗan adam ya san tarihinsa. Duk wanda ya san tarihi zai san cewa akwai mutane waɗanda suke jagorori na addini da suka bayar da gudunmuwa a rayuwa, ba wai al'amarin addini kaɗai ba. Muƙaddari irin wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Najeriya, wanda muna gani akwai tarihin wani bawan Allah da ake kira da suna Sheikh Usman Dan Fodiyo. Daula ce ya kafa, wanda wannan daular shi da ya kafa ta yanzu baya nan, amma jikokin shi suna nan suna gudanar da mulki. Sannan a cikin jikokin nan, banda sarakuna, an samu ƙwararru waɗanda suke ɓangaren abin da ya shafi harkar economic, wanda suke da ɓangaren tattalin arziki da ɓangaren injiniyoyi da komai. Galibar abin da yake ja mana wannan, akarmakallahu, shine rishin sanin tarihin Musulunci ko musulmai a da. Amma da a ce mutum zai san tarihin Musulunci da musulmai, zai san cewa addinin Musulunci addini ne na farko dai ya umarce mu da yin ilimi. Anya ana iya ci gaba ba ilimi? Babu. Ya umarce mu da bayan an yi ilimi a aiki da shi. Sannan addini ne wanda ya koya mana kusan komai. Har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana ko da kiyama ta zo za ta tashi kana riƙe da tsiro ko mu iya cewa iri na wani abu, to kai ƙoƙarin ka shuka shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa a matsayin ka na musulmi ka yi ƙoƙarin ka zamanto mai amfani a kowane lokaci. Har ma aka tambaye shi khairun nas, a cikin mutane wa fi amfani, wa mafi alheri, sai ce anfa'uhum linnas, mafi amfani ga mutane. Kaga amfani a tattalin arziki, amfani a ɓangaren likitanci, amfani a ɓangaren noma da kiwo, barantana uwa uba ɓangaren al'amarin addini. Za ka iya samun mutum mai addini wanda kuma zai zamanto masanin tattalin arziki ne, zai yi amfani da wannan ilimin nashi wurin ya ƙoƙarin haɓaka da tattalin arzikin da bai saba Ubangiji ba.
Wato dakta, wannan maganan da kai sai ya ƙara jayo hankalina a kan lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo wannan ɓangare namu na Najeriya, sun tarar babu tsarin da bamu da shi. A tsarin da Bature ya yi na tsarin gudanarwa, da akwai executive, ma'ana shugabanni masu cikakken iko, da akwai tsarin judiciary, tsarin alƙalanci, da akwai tsarin legislature, wato tsarin kafa dokoki. Wayannan tsare-tsare guda uku mun ga cewa ko sanda Bature ya zo ya tarar da akwai su a ƙasan nan, kuma ma za ka ga wani ikon Allah cikin sarakunan da aka yi a yawancin masarautunmu na ƙasar Hausa, za ka ga wayan sarakunan har kirari ake musu, sarkinsu kuma limaminsu. Kaga sarki ne kuma limami ne, yana ba da darussa har yana yanke hukunci ya yi alƙalanci. Wannan kuma dama har yanzu fa tana nan akan cewa har yanzu wanda ya karanta addini to ba koma baya ba ne a cikin al'umma. Wanda ya karanta addini zai iya zama shugaban ƙasa, zai iya zama malami ne mahaddacin Alƙur'ani gwamna, zai iya zama malami ne mahaddacin Alƙur'ani ɗan majalisan tarayya ko na dattawa Ko na jihohi, zai iya zama malami ne masanin addini kuma babban alkali na ƙasa gaba ɗaya. Kenan har yanzu in dai lalle na fahimci menene addini yake ɗauke da shi, lalle fa haƙiƙanin gaskiya ilimin shari'a har yanzu zai iya fitan mana da shugabanni a kowane mustawa na rayuwa.
Hakikanin gaskiya, mai shari'a, wannan magana ta haka take, domin Allah ta'ala ya bayani akan cewa ka gaya musu sallata da yanke-yanke na da aikin haji na da rayuwa ta gabaki ɗaya na Allah ne. To duk wannan ci gaban da ake magana akan su gabaki ɗayansa ana yin su ne a nan duniya, ba a kabari ake ba. Sannan ƙasashen Larabawa a yanzu zaka ga ci gaba da ake da kowa yana ƙoƙarin ya ƙirƙiro nasu ya kwaikwaye su, kamar wasu ƙasashen da ma ba na Laraba ba amma na musulmi, ire-iren su Turkiya, Imaratul Arabiyya da Malaysia da sauransu. Ɓangaren komai sun ci gaba, wani lokacin ma Turawa a wurin suke ɗauka. Wanda ku shakka ba inda yake nuna ma cewa riko da addini bai da mutum baya, sai dai idan shi ne mutumin ya so ya tsaya a baya.
Assalamu alaikum. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Masha Allah.
Barakallahu fikum.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari mu koma zuwa ga Dr. Uthman Giyaɗe daga jihar Bauchi, domin shi kuma mu ji wasu matakai a aikace waɗanda za a bi domin gyaran gida da kuma iyali baki ɗaya dangane da Alƙur'ani.
Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al'amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alƙur'ani littafin shiriya, littafin albarka, littafin alkhairi, littafin waraka, littafin rahma, littafin tsira, littafin kuɓuta daga azabar Allah. Waɗannan sufofi da ma ƙare-ƙare da yawa duk Alƙur'ani ya yi nuni zuwa ga cewa shi littafin haka ne. Wanda ya fahimci wannan ya zama wajibi a kansa ya jagoranci iyalansa zuwa ga albarkar da take cikin wannan littafi na Allah, Alƙur'ani. Ba abin da kake so ya albarka a rayuwarka bayan kai kanka kamar iyalanka. Ba wanda kake so su ɗaukaka a duniya da lahira kamar iyalanka. Ba wanda kake so su tsira su kuɓuta kamar iyalanka. Amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna maka wajabcin ka tsaya ka ja su zuwa ga wurin da za su tsira. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. ‘Yan uwana, da yake ɗan adam baya zama sai ai masa jagoranci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kowane mai gida shi jagora ne a gidansa. Aka ɗora masa nauyi da tarbiyyantar da waɗannan iyalai tun daga kan matansa zuwa ‘ya'yansa da duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya sa ƙarƙashinsa. Wajibi ne magidanci ya raya gidansa da Alƙur'ani, tunda littafin albarka ne, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun wa hadha dhikrun mubarakun anzalna, ya yi iya ƙoƙarinsa ta yadda albarka za ta mamaye gidansa lokacin da yake raye da kuma bayan ya bar duniya. Don mafi alherin abin da zai bari daga ciki akwai iyalansa da za su zamo na Allah ne, waɗanda suke da alaƙa da littafin Allah tabaraka wa ta'ala. Wajibi ne magidanci ya ringa kwaɗaitar da iyalansa wajen dukufa da riƙo da Alƙur'ani, karanta shi, karantar da shi da aiki da shi. Ya nuna musu babu wani abin da musulmi yake tutiya da shi kamar littafin Allah. Da haka su dage su dukufa akan littafin Allah tabaraka wa ta'ala, koyansa da koyar da shi da kuma fahimtansa da aiki da shi. Bayan kullum yana tunatar da su alherin da ke cikin runguma Alƙur'ani, alkhairin da ke cikin runguma Alƙur'ani, sannan kuma ya aikata aikace. Domin galibi iyalai Suna koyan abu a wajen jagoransu mai gida a aikace fiye da faɗa a baki. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa albarka ya rungumi Alƙur'ani, dare da rana yana karanta shi, yana ƙoƙarin aiki da shi, to ana kyautata zaton cewa ‘ya'yansa za su koyi da shi. Da haka magidanci shi da kansa, ‘ya'yansa da iyalansa su gan shi yana riƙo da Alƙur'ani tun daga karatunsa. Sun san cewa yana da wani lazimi, yana da wani lokaci, wanda wannan lokacin na littafin Allah ne, na karanta littafin Allah ne, na ba da lokaci ne wa littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Matarsa ta sani, ita ma ta runguma domin ‘ya'yansu su gani su yi koyi da su. Bayan suna yi aikace suna gani kuma, to su yi musu wani tsari mai kyau wanda zai taimake su wajen yaya za su koma zuwa ga Alƙur'ani, ya zama na cewa kowane lokaci ba sa rabuwa da littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wajibi ne magidanci ya yi iya ƙoƙarinsa wajen neman tsari da zai kai shi zuwa ga wannan sakamako mai kyau. Daga cikin abin da zai taimaka masa, ya samu wani lokaci, in yana da isasshen lokaci shi da iyalansa kowace rana. In bai samu haka ba, ya samu wasu kwanaki a cikin sati. Waɗannan kwanakin na zama ne da iyalai domin tattaunawa akan mafi girman littafi, shine littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya keɓance musu wani lokaci, a zo a karanta wasu ayoyi na Alkur'ani. Idan akwai gyare-gyare wajen yadda ake karatun, yadda ake furta baƙin, ya koya musu, ya musu gyare-gyare, wanda bai iya ba ya rinka koya a gun wanda ya iya. Sannan ya iya ƙoƙarin sa ya sanya musu wannan majalisin ya zama majalisi ne na nishaɗi, ba majalisi ne na tilastawa ta yadda za su rinka damuwa da majalisin ba, a'a, na kwaɗaitarwa ne, har ma da wata ɗan arhadaya, wata ‘yan kyauta idan yana da shi wanda ya ƙoƙari ya ba shi kyauta, in babu hali ya masa yabo, ya masa addu'a. Da haka zai zama na cewa gidansa da iyalansa sun tashi da son Alƙur'ani, karatunsa da karantar da shi da kuma aiki da shi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya da mu da iyalanmu gaba ɗaya, ya ɗora mu akan turban Alƙur'ani wajen koyansa da koyar da shi da kuma aiki da shi.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
A yanzu za mu koma zuwa ga Sheikh Riyadun Ishaq domin mu ji abin da ya shafi sura ta hijircewa, ma'ana gujewa karatu da kuma fahimta Alƙur'ani mai girma, insha Allahu ta'ala.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, salawatu rabbi wa taslimatuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ahlillah. Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ne domin yin aiki da shi da kuma lura da shi da karatun shi. To ba daidai ba ne a ce mutum baya aiki da Alƙur'ani mai girma, ko baya karanta shi, ko kuma baya aiki da shi, ko baya lura da abin da yake karantawa. Alƙur'ani mai girma, guje mashi da ƙaurace mashi da nisanta shi yana da nau'uka da yawa kamar yadda malumma suka faɗa a cikin littattafansu. Na farko shine ya zamanto mutum baya sauraron Alƙur'ani mai girma. Da yana musulmi amma bai sauraron Alƙur'ani, wannan ya ƙaurace ma Alƙur'ani. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ne domin ka saurare shi. Ka saurari wani na karantawa, ka saurari kaset na Alƙur'ani mai girma, ka saurari karatun Alƙur'ani da wa'azin Alƙur'ani mai girma. To idan ya zamanto mutum baya sauraron Alƙur'ani, sai dai ta sauraron wasu abubuwa, kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da sauran abubuwa na masha'a, waɗanda dama Allah subhanahu wa ta'ala bai halatta sauraron su ba. To a lokacin mutum ya ƙaurace ma Alƙur'ani mai girma. Na biyu, mutum ya nisanci wato imani da Alƙur'ani mai girma. To wannan abu ne mai haɗari ƙwarai. A ce ka ƙaurace ma ba da gaskiya da Alƙur'ani mai girma, to wannan babban haɗari ne. Saboda wanda bai imani da Alƙur'ani mai girma ba, haka ba musulunci tare da shi. Ba musulmi ba ne, wannan ba mutumin Allah ba ne. Na uku, wato yin aiki da Alƙur'ani mai girma. Mutum ya yi aiki da dokokin da Alƙur'ani mai girma ya tsara. Kamar inda Alƙur'ani ya halatta ma ka halatta abin, inda ya haramta ma ka haramta abin. Ka samu mutum ba ruwan shi, Da halal, ba ruwan shi da haram. Abinda Alƙur'ani ya haramta bai haramta shi ba, abinda Alƙur'ani ya halatta bai halatta shi ba. Shi ma wannan ya nisanci Alƙur'ani mai girma, ya ƙaurace makaratun Alƙur'ani mai girma. Na huɗu wato shine yadda da hukunce-hukuncen Alƙur'ani. Da lokacin da wani abu ya same ka, ka san hukuncin Alƙur'ani, to ka hukunta shi a cikin rayuwarka. Da lokacin da wani abu ya same ka, ka kai ƙara zuwa ga littafin Allah subhanahu wataala. To ƙaurace ma wannan, kai baka aiki da hukuncin Alƙur'ani kuma baka kai ƙara zuwa ga hukuncin Alƙur'ani mai girma, wannan ma ƙaurace ma Alƙur'ani ne. Gaya kana karantawa, kana karatun shi dare da rana, amma duk lokacin da wata matsala za ta faruwa, to ba da hukuncin shi za ka yi aiki ba, za ka yi hukunci da wata doka ta daban. Wannan ma mutum ya ƙaurace ma Alƙur'ani mai girma, ko da yana karatun shi safe da rana, ko da alaran mai shi, ko da yana fassara shi, amma bai hukunci da shi. Sa'annan akwai hukuncin ko kuma akwai ƙaurace ma Alƙur'ani mai girma ta ɓangaren lura da karatun Alƙur'ani. Kana karantawa amma baka lura da shi, kai dai abin da ya dame ka shine gyara karatun. Ka yi karatun da kyawu amma baka lura da ma'anonin abin da kake karantawa. Sa'an nan kuma mutum zai iya ƙaurace ma Alƙur'ani mai girma yayin karatun shi, ba ruwan shi da fahimta. Haka shekara da shekaru mutum na karatun Alƙur'ani amma bai damu da ya fahimci me yake karantawa. Wannan shi ma ya ƙaurace ma Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani biyun Allah ya saukar, ka karanta, ka lura kuma ka gane. Ba wai kawai a karanta ba, a hidda haruffa, a hidda ƙa'idodi na tajwidi, a karanta shi rau-rau, amma mutum bai san ma'ana abin da yake karantawa ba. Ba don wannan Allah ya saukar da Alƙur'ani shi don haka ɗin kuma saboda lura da shi da kuma wato ƙoƙarin gane ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Daga cikin suwar na ƙaurace ma karatun Alƙur'ani mai girma akwai ƙaurace ma neman waraka ga Alƙur'ani. Neman maganin cututtukan da suka damu mutum, cututtuka irin na zuciya wanda babu wani wanda zai baka lafiyarsa in ba Allah ba. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa walau dawaka kullu tabibi da'in bi ghairi kalami rabbi ma shafaka. Da duk wani likita zai ma magani na abin da ya shafi cututtukan zuciya, in dai ba da maganan Allah ce ba, ba za ka samu magani ba. To kaga ba daidai ba ne mutum ya je ya tafa gamni yana ta neman maganin nuka, yana matsayin shi na musulmi amma yana neman magani a wani wuri. Alhali kuma ga magani nan tare da shi, ga Alƙur'ani nan tare da shi. Allah ta'ala ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Muna sassaukarwa daga cikin Alƙur'ani mai girma abin da yake waraka ne ga mutane. Kuma Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Da haka Alƙur'ani waraka ne. To bai kamata ba a ce mutum ya ƙaurace ma maganin Alƙur'ani mai girma ya tafi neman magani wurin wani. Duk waɗannan abubuwan sun shiga ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ma'aiki ya ce ya Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, lalle mutane na sun ɗauki Alƙur'ani mai girma abin ƙauracewa. To saboda haka kenan bai kamata musulmi ya ƙaurace ma tilawan Alƙur'ani ba, bai kamata ya ƙaurace ma tadabburin Alƙur'ani ba, bai kamata mutum ya ƙaurace ma ma'anonin ko kuma ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alƙur'ani mai girma ba. Kamata ya yi mutum ya tattara su gaba ɗaya, domin Allah subhanahu wataala ce kitabu nanzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Allah ce littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka ya ma'aikinmu, ba dan komai sai domin mutane su lura da ayoyin shi, kuma domin waɗanda suke masu hankali ne su lura da abin da ake karantawa. Saboda haka kenan ba daidai ba ne, bai kamata ba ko kaɗan a ce musulmi ya ƙaurace makaratun Alƙur'ani mai girma, a ce ba ka karatun shi gaba ɗaya, wannan bala'i ne. Ba ka karanta shi a abin nan kwana biyu ko a sati, bala'i ne. A ce akwai musulmi da yawa wanda kawai su ba ma cikin lissafinsu karatun Alƙur'ani, abin da suke kallo kawai na malamai ne, kuma suna kallon Alƙur'ani wani dodo ne kawai, tsakaninsu da shi rantsuwa kawai, tsoro suke ma Alƙur'ani mai girma. Wata rana wani mutum ya shigo ɗaki na haka, bai littattafai ne fa, maktaba ta ce, zai mana gyaran wuta a cikin ɗaki. Na ce ya shigo, ya ce ba zai shigo ba. Nai ne ya ce bari dai ya kira yaron shi. Na ce saboda me? Ya ce ba malam, ɗakin cike da ƙur'anai. Ce ba ya shiga wallahi. Nan ya tsaya, duk in na shiga sai ya kalle ni, ya ce malam hada takalmi kake shiga. Duk in na shigo ɗaki sai ya kalle ni.
Shi ko tsaya bakin ƙofa yana nuna ma yaron na shiga abin da za ga. Na ce, to ba ka ganin yaron ba abin da ya same shi? Ya ce a'a, shi tsakanin shi da Alkur'ani haka ne kawai. Ya ce za a yi gyara amma dai ba zai shiga cikin ɗaki. To kaga wannan ai bai kamata a ce musulmi na tsoron da ya kamata kama Alkur'anin ba shi ya kamata ka yi ba. Sai ga mutum ya shiga wata sharholiya yana ta wasu abubuwa daban. Bai tuna Alkur'anin sai in ya ga Alkur'anin gaban shi, sai in an ce zo ya rantse ko an ce da Allah riƙe mani. Sannan ga mutum ya zuba da gudu. Wa'annan abubuwa duk suna nan tare da mu, ya kamata mu nisance su. Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da ƙaurace mu Alkur'ani, waɗanda suka ƙaurace kuma Allah subhanahu wata'ala ya dawo da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwar mu. Haɗuwar mu kam ta yi